ونعوذ به وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ya kawo wannan rana ta Alhamis. Ba zan faɗi ranar ba a wuce. Ga watan nawa, watan nawa muke? Watan Rajab ko? Ko Sha'aban? Watan Sha'aban. Wato muna gab da kama azumi. Kowa ya riƙe wannan kwanan watan, kuma in kun yi ittifaki ku faɗa mani. 2 ga wata, sanarwar sarkin musulmi haka ya sanar. To yau 2 ga watan Sha'aban, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau ita ce ranar 23 ga watan biyu shekara ta 2023 ko? To Allah cikin ikonsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun littafin at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Yan uwa, muna darasi na 78 ko? Haka ne? To, abin da na so in yi muku wani karatu kafin wannan karatu, amma in muka gama wannan gaba ta 16, akwai karatun da zan ɗauko in mana in kun tuna min insha Allah. Dan gaskiya yau ɗin mamantuwa ce. An fahimta ko? Ina son mu fahimci wannan abin da kyau, saboda wasu abubuwan ba na zargin mutane, hatta masu da'awa, sai ka ga wani abun ya faku gare shi ne, don haka yake faɗin abin da yake faɗi, ko yake ganin tsarin da yake kai shi ne zai kai mutane tudun na tsira. Ko ba haka ba? Demokaradiyya, wanda aka haifa daga 1999 zuwa yau, ai ya balaga. Haka ne? Sanda aka fara wannan jamhuriya, wallahi malam, da za a tara maka cutatuwar da musulunci yayi ba kaɗan ba ne. Cutatuwa da musulunci yayi daga 1999 zuwa yau. Eh? An kitsa mana yaƙe-yaƙe, an kitsa mana, in ka lura duk sharrin da ake yi a yankinmu ake yi. Tun da aka fara demokradiyyar nan, babu wani abin da aka ƙagowa yankin Inyamurai, ko da IPOB su suka ƙagowa kansu. Ko ba haka ba? Amma mu abubuwan da ake yi a yankunan mu ƙago mana ake yi. Da aka ga mun samu man fetur a arewa, aka ƙago mana Boko Haram. Wayan a kori kare a gindin ɗinya. Korar kare a gindin ɗinya. Menene wayan? Kun gane karatu? Abin da aka yi mana kenan. Man fetur ne ɗanye lafiyayye kwance a wannan yanki na Borno, sai aka ƙirƙiro Boko Haram. Da aka gama da wannan, inda zinari yake kwance irin Zamfara, Katsina da sauran wurare, sai aka ƙirƙiro bandit. Ana ganewa ai. Haka dai babu ranar da ba ƙirƙiro mana fitina. Kuma har yau ba mu yi tunani ba, bare mu ga menene mafita. Abinda muke gani idan muka zaɓi wani. Ko ba haka ba? Wani ba daga in muka ƙwace mulki, kana mulkin ne ake maka haka. Mu koma ga Allah. Eh? Matsalan mu da Allah, mu koma ga Allah, mu samu mu koma ga Allah. Allah shi gyara zukatanmu. Gaba ta 16, wa mimma yanbaghi an yatarabba alaihi shabil muslim. Daga cikin abin da ya dace a tarbiyyanci yaro matashi a kansa, yaro matashi musulmi, ma'arifatul hadaratul islamiyya. Ma'arifatul hadaratul islamiyya, mutum ya san wayewar musulunci. Islamic civilization. Eh? Na yaran naku fa amma. Islamic civilization. Mu muka wayar da duniya, ba a san likitanci ba sai a musulunci.
Har yau alƙanun fi tib, littafin da ya gagari kowane likita, nan ne asali, har yau littafin rubuce yake da larabci. Musulmi ne ya fara yin tiyata, musulmi ya fara tada jirgin sama, musulmi hatta buroshin goge baki musulmi ya fara yi. Buroshin goge baki, banda asuwaki, a yi brush na zamani musulmi ya fara yi. Wai wani ya zo yana gaya mana wayewa, wai a sa riga mace ta ɗama jikinta ta je makarantar boko. Wallahi azim, ɗazu ko jiya na manta, ina ga jiya ne dan an ba da hutu. Wallahi malam, da na ga 'yata za ta makarantar boko, har na yi tunanin kawai in cancel boko nan ta dawo gida ta zauna. Tsakani na ga Allah ba zan so in tsaya kusa da ita a ce ɗiyata bace wannan, tsakani na ga Allah. Ina gaya maka ciwon mu ne ai, ko ba haka ba? Makarantu ne wanda kafirai sun karɓe su. A ce yaro ba zai saka hijabi na musulunci ba, sai dai hijabi daidai nan saboda tsabagen iskanci, saboda Allah jama'a. Sannan a saka wani ɗan siket, a sa wani ɗan ɗamamman wando, yara su bi su lalace, yarinya tana haka, abin ya dame ta. Wai kuma idan mun faɗa cewa mun kawo tsanani, to kai ka kawo sauƙi, munahuki, ko ba haka ba? Abin da ya dame mu don mun faɗa ba za mu faɗi ba, ba 'ya'yanmu ba ne, duk ba 'ya'yan musulmi ba ne. Wallahi jama'a abin ya dame ni, na kalli wannan na ce kai, yanzu mutum ya tsaya gaban Allah wannan ya zama hujja lalura, ko a bar karatun gaba ɗaya, in dai musulmi ba za su nema wa kansu mafita ba, kuma Allah bai hana mu arzikin da za mu yi makarantu ba, Allah bai hana mu ba, amma duk abin da aka ce na musulunci ne ba mu ba shi haɗin kai. Gari zai waye 'ya'yansu su fita su je makaranta arna. Idan ma kana ga makarantar ta kasa wurin malamai, da ɗanka da ɗana da school fees na ɗana da na ɗanka za mu ɗauko ƙwararrun malamai. Haka ne ko ba haka ba? Jama'a kun gane magana? Amma ba za su yi ba. Idan kuma aka ce mutum ya mutu, ɗansa maraya ne, sai a ɗauko a kawo mana. Wanda ya ɗauko ya kawo mana ɗan, shi ya kawo ɗan ƙanansa ko ɗan wansa maraya makarantarmu, wanda kuma zai biya sai ya kai wata makaranta. Ina ji ba ji abu yadda yake ba. Wanda shi zai biya sai ya kai makaranta, wannan kuma na ɗan uwansa da ya rasu sai ya kawo mana tun da kyauta ne. Kuma duk lokacin da ake kawowa har yau ba a taɓa kawo yaro na ce kada a aji ba. Har yau ba a taɓa kawo yaro ba na ce kada a aji. Kuma duk watan duniya sai Allah ya hore min abin da zan biya albashi aljihuna, ka ji ikon Allah. Duk watan duniya wallahi makarantar atam ba ta iya biyan albashin wata ɗaya da kanta. Atam wata huɗu kenan ko, ba ta iya biyan albashi. To amma cikin ikon Allah da waɗanda ake tare za a iya cewa na yi kaza ya tsaya yi, to da haka ake samu ana biyan albashi, kuma makarantar ba ta tsaya ba. Amma dai ka sani muna da ƙalubale. Idan wannan makarantar ba ta wuce firamare ba, yaushe za mu yi sakandare? Yaushe za mu yi jami'a? Al'umma ne mu, al'umma ta ilimi. Ya za a yi mu bari mu koma baya a ilimi? Eh? Ya za a yi mu yadda mu koma baya? Don haka jama'a dole a koya wa matashi ma'arifatul hadaratul islamiyya, sanin me wayewa ta musulunci, ya samu wayewa ta musulunci, wal mukhattatatil yahudiyya, ya san tsare-tsare da kitse-kitse da ƙulle-ƙullen Yahudawa, al mukhattatat al yahudiyya wan nasaraniya, da irin abubuwan da kiristocin duniya suke ƙullawa. Yahudu, Nasara, Kirista kenan ko, babu ran da rana za ta fito ta faɗi ba su ƙulla mana sharri ba, ba su kafa mana tarko ba. Mu ne ba ruwanmu da su. Wal masoniya, sunayen Freemason ko Freemason, yau wato ne ma iya hudi wani irin bauɗaɗɗen turanci, nau'i ne na bazata, wasu irin mutane ne wanda ake cewa mafiya na duniya. Ba nan Najeriya an ce akwai 'yan mafiya ba? Aka ake faɗi ko? Ni ban san su ba, amma dai Ana faɗi. To akwai na duniya, akwai mayun. Malam, ko shugaban ƙasa za ka yi sai sun yadda. Eh? Duk wanda baya yi da su suna nan suna ƙulla mai sharri bai sani ba, sai wata rana kawai ga 'yan ƙasarsa sun fito zanga-zanga, ya rasa yadda aka yi, ashe ya saba da uwayen gidansa. Eh, sun kwance mushi mai, sun kwance mai zani a kasuwa. An gane magana? Ko shugaban ƙasa za ka yi, mulkin naka bai daɗi sai ka haɗa da su. Shi yasa za ka shugaban ƙasa kuna zagin shi, kuna zagin shi, can yake kai kaso 70, nan kuna cin 30. Ku yi ta zaginsa, ku yi ta zaginsa. To kaji wal masoniya, da shirye-shirye na Yahudawa da 'yan masoniya, allati tastahdifu shababal muslimina. Manufar ita ce cimma matasan musulmi, raba matasa da addini. A wajen raba matasa da addini an samu nasara ko ba a samu ba? An samu nasara. Ka taɓa shiga TikTok? TikTok, eh, Dajjal na ƙarshen zamani. Ka taɓa shiga? Ka shiga TikTok ka ga 'ya'yan musulmi, eh, babu abin da ba a yi. Wannan abun Allah ya kawo shi ne don musamman muke ciki. Yana baka saƙon nisan da yaran musulmi suka wurin lalacewa. An gane ai? Eh. Yaqulu al-ustaz Abdullahi Nasihu Ulwan, babban malami Abdullahi Nasihu Ulwan shine mai littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam, mujalladi 2 ko? Allah ka ba mu iko mu karanta. Littafai suna gida a jibge, suna gida a jibge. Gari ya waye, ga masu son karatu, ga wanda za su ba da karatu. Malam, in ka tsaya ba da karatu yin waye ta kashe ka, musamman a garin nan. Yau da wani malami zai sa karatun zaure, ce duk wanda ya zo karatun ya zo mai da 200, sai a ce in Allah ya kawo mu malamai 'yan san duniya. To kai zo ka koya man in baka 200, biyar ma zan baka. Ko ba haka ba? Yanzu don Allah masallacin nan da na zo fuffike ne? Ina da fuffike? Ya aka yi? A mota. In ba mota ya za a yi? Ana kiran sallan magariba muna zontiri. Idan mota haya kake, kafin ma ka samu mota ya za a kare? Eh? Motar tana da mai, tana zuwa wurin gyara. Ban san ko kun fahimta ba. Amma mutane sai suna zargin malamai kawai domin malami ya ce shi ma zai riƙa cin abinci kamar kowa. Abin da ake so a ga malami ya bushe, ya rame, ya ƙare, ya lalace, to burin munafukai ya cika. Kuma ba za ka ga haka ba, ba za ka ga haka ba. To kaji, amma dai dole mutane su zo a yi musu karatu. Yawa yawa za ta yi mana. Ya ce alal murabbina an yu'arrifu alwalada منذ an ya'i wa yumayyiz alhaqa'iq at-taliya. Alal murabbina, ya zama wajibi akan wa masu tarbiyya. Su waye masu tarbiyya? Ba da mu ake ba? To ya zama wajibi akan mu an yu'arrifu alwalada, mu koya wa 'ya'yanmu منذ an ya'i, ka koya wa yaro daga lokacin da ya wayau, wa yumayyiza, ya fara yin hankali, ka karantar da shi alhaqa'iq at-taliya, wa'annan abubuwan da ke tafi. In aka ce alhaqa'iq, gaskiya, abin da haka yake, reality na yaran naku. Eh, ka koya mai the following realities na yaran naku ko? Ka koya masa wa'annan abun ya san su. Haka kuke faɗi. Na ɗaya, khuludu hadha al-islami wa salahiyatihi li kulli al-azminati wal amkina. Wannan musuluncin fa ya zo ne ya zauna, tabbataccen abu ne. Idan kana tunanin a yi eradicating musulunci, ko ba ka ba, daga bayan ƙasa, kana wahami, domin Islam ja'al yakhlud, ya zo ne ya dawwama. Ka koya ma yaro tun yana ƙarami, musuluncin nan fa ba addini ba ne na yayi, addini ne da ya zo ya dawwama ya tabbata. Sannan wa salahiyatihi, musuluncin nan ya dace da kowane irin zamani da kowane irin wuri.
Babu wani abun da zai gyara ɗan China, ya gyara ɗan Najeriya, ya gyara ɗan Angola, ya gyara ɗan Saudiya, ya gyara ɗan ko'ina sai musulunci. Allah ya ji kan Kardawi. Dr. Yusuf Al-Qaradawi ba mu cikin masu zaginsa da kau da kai daga alkhairinsa. Ka san wani sharri ne, wai shi ma nan wani mutum ne da za a zaga don girman Allah. To muna cewa Allah ya ji kansa. Ya rubuta wani littafi, Shari'atul Islami Salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'ar musulunci ta dace a ɗabbaƙa ta a kowane irin wuri aka kai ta, ta yi daidai a kowane zamani, da da yanzu da nan gaba. Shari'ar musulunci maganin komi da kowa. Sunan littafin, ka kusan za a sha karatu, ko sunan ma menene? Ai karatu ne. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ka koya wa yaro ya san musulunci addini ne dawwamame da ya dace da kowane zamani, da ya dace da kowane irin wuri. Lima yamtazu bihi min muqawwimati shamuli, saboda abin da musulunci ya kadaita da shi, ya bambanta da shi na turaku na gamewa, turakun gamewa. Aka ce ashamul, wato ya taba ko'ina. Musulunci ya taba kasuwa, musulunci ya taba noma, musulunci ya taba kiwo, musulunci ya taba rayuwa, musulunci ya taba addini, musulunci ya taba maƙwabtaka. Babu abin da musulunci bai magana akai ba. Ban sani ba bai nuna wani bai sani ba. Kun fahimci magana? Don haka shi yana da muqawwimatu shamul, yana da turakun da suka game ko ina. Wato tirken musulunci ya ɗauki komi na duniya da na addini. Turaku na musulunci sun zama shamil, sun game ko ina. To wannan yana daga cikin abin da musulunci yake banta da shi. Amma nan kusa da za ka ɗauko Christianity, malam, da an je wani gefe za ka rena shi. Eh, kawai barin baka misali ɗaya, ka ɗauko maganar gado. A Christianity, idan mutum ya mutu, addinin Kirista, babban ɗansa zai kwashe dukiyarsa ya ƙyale saura da hamma. Haka ya zo a cikin Bible, ni na yi lecture akan haka. Idan ba ya da babban ɗa, sai a samu ƙaramin ɗansa. In ba ya nan, sai a samu uncle ɗin shi, sai a samu wani, ko maganar matar shi ba a yi. Ba zalunci? Mace ta zauna da mutum shekara 20, 30, radda ya rasu a kwashe komi nashi a ba wani, ta koma tana haya ko ta koma tana bara. Akwai adalci? Musulunci kenan. Shi da ya zo sai kawo adalci. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna walad falakum ar-rubu'u mimma tarakna walahunna ar-rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad, fa in kana lakum walad falahunna thumunu mimma taraktum. Kaga can ba a yi magana gadon iyayen mamaci ba. Alqur'ani yake cewa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayni, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha an-nisfu, wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladu wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Ko ba ka Allah ce ba? Idan ka koma can gadon ƴan uwa, Allah ta'ala sai faɗi can, sai yake cewa me can ƙarshe? Yastaftu a ba shi, qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad, fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak, wa in kanat wahidat ko a kai wani sa. To kaga duk wannan gado ne na Qur'ani. Wai sauri nake. Wannan gado ne na Qur'ani, ka duba sunna, ka duba maganganun malamai. Wallahi ba addinin da ya warware matsalar gado kamar musulunci, babu shi, babu shi. Ashe muna da abun talla, ga ya jibge a gida, amma ba mu da 'yan talla. Musulunci na da abun talla. Kawai ka zo ka kawo wannan tsare-tsaren gadon, ka ce in akwai wani addini a ban ƙasa da ya warware matsala haka, uba ya samu ya gamsu ya samu, uwa ta samu ta gamsu ta samu, ɗa ya samu ya gamsu ya samu, ɗa ta samu ta gamsu ta samu, ɗan uwa ya samu ya gamsu, kowa ya samu, kowa ya gamsu. Malam, sai musulunci. Ana ganewa? To musulunci ya dace da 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 yanzu da nan gaba, saboda abin da yake yamtazu bihi min muqawimati shamul. Musulunci ne ke da turaku da suka riƙe ko'ina, suka taɓa ko'ina.
Sai musulunci. Ya ku 'ya'yan musulunci, Allah ya sa kuna gane wannan saƙon. Wal khulud, da dawwama. Musulunci ba addinin zamani ba ne. A cikin kuna na tambaye ku, akwai abin da aka yayi zamani ya wuce, ko ba ku sani ba? A kawo wani abu ya zo ya ci zamanin shi ya wuce. Da ana zamanin kaza ko da an yi yayin kaza ko da an yi yayin kaza ko yanzu ya wuce. Wa ya taba jin yayin musulunci ya wuce? Eh, kuma ba zai wuce ba. Eh, to kaji wata jaddud, musulunci ne kaɗai yake karɓan sabuntuwa. Idan da wannan abun ba shi, sai ka ɗauka ba hukuncin shi a musulunci. Sai abun ya samu, malam, sai ka ji malamai sun fito suna ba shi hukunci daidai da shi. Duk abin da ya sabuntu sai musulunci ya shigo. Da babu bankuna, ko ba haka ba? A da ba bankuna, ko akwai? Da aka samar da musulunci, da aka samar da bankuna, sai musulunci ya duba ya ga inda aka kauce da inda aka sauka a layi, sai ya ce ga yanda abin yake, ya karɓa, amma ga yanda abin yake. Ko ba haka ba? Kasuwanci na zamani, duk abin da za ka zo da shi, ka je ka zo da shi, malamai za su duba su ga abin da ya dace. Musulunci. Wal istimrar, musulunci shine addinin da yake banta da ci gaba. Duk abin da ka sani na musulunci, in yau ana mataki na kaza, gobe an kai na kaza. Wallahi jama'a, musuluncin nan Allah ya yi mana komi, Allah ya yi mana komi. Amma abin da ya sa ba mu ganin darajar musuluncin nan, gaskiya kyauta muka same shi. Eh, Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wanda aka haife shi a musulunci bai sanin darajar musulunci kamar wanda ya yi jahiliya irin namu. Haka yake faɗa, wanda muka yi bautan Allahn dabino, ya ce mu muka san daraja abin da Allah ya mana. Mu da muka yi jahiliya muka ci mushe, mu da muka yi jahiliya muka yi bautar gunki, mu muka san cewa musulunci Allah ya rufa mana asiri da ya kawo mana musulunci. Ana ganewa jama'a? Wallahi ko musulmi biyu suka haɗu, musulmi biyu da ba gidajen musulmi wanda bai waye ba, mara ilimi, in zan faɗi sunan shi in ce jahili, da musulmi mai ilimi wayayye, da ka gansu to ɗaya zai ce maka madalla da ni'imar ilimi, madalla da ni'imar mai ilimi. Ilimin nan yana kare shi daga zubar da mutuncin kansa da zubar da mutuncin iyalinsa. Babu wanda za, duk wanda yake tafiya cikin kunan zai faɗi wannan. Idan kana tafiya a ƙauyuka, nan ne za ka ga maza wani lokaci ma da mata a rafi suna wanka tsirara. Ba san ko kun taɓa gani ba. Eh, idan kana tafiya ka ga mutum tsakiyar titi ya fito da azzakarinsa yana fitsari, ka san wannan wawa ne. Ba yadda za a yi mai hankali mai ilimi ya fidda tsaraicinsa yana fitsari a tsakiyar titi, ko kuma bai tashi fitsarin ba sai ya kalli titi. Ba san ko kun bayanta ba. Ashe kaga ilimi yana taimakawa mutum ya yi abin da zai kare mutuncin sai ya kare mutuncin mai iyalinsa. Ana ganewa? Don haka ko da bambancin mai ilimi da mara ilimi a cikin musuluncin, to za ka ga a fili yake. Ina ga kuma wanda shi kafiri ne gaba ɗaya. Eh, yanzu nan wurin kana fita nan cikin motoci da aka yi fakin nan, wallahi malam, arne yana iya shiga ya fito da gabansa ka ji fitsari kaman balagaggen doki. Sha ba abin da ya damai. To arne kenan ai. Haka arne yake, yana aiki kana jin kunya. Ana gane ai. To da haka musulunci kowane zamani ya zo sai musulunci ya tafi daidai da shi. Haka musulunci yake. To mu je na gaba. Wannan na ɗaya kenan ko? Ka koya wa ɗanka ya san cewa shi musulunci ya dace daga kowane irin zamani. Musulunci yana karɓan duk wani irin yanayi da ya zo, matuƙar bai ci karo da shi ba. Na biyu, aba'un al-awwalun. Aba'un al-awwalun, iyayenmu na farko su waye? Sahabbai. Yawwa, kar ka ɗauko wasu mutanen da fi sabilillah ko sallah ba su iya ba, nan dai ba su ake magana. Iyayenmu can na farko Wa ma wasalu ila ma wasalu ilaihi min izzin wa quwwatin wa hadaratin, ba su kai inda suka kai ba na samun ɗaukaka da wayewa illa bi fadali i'tizazihim bi hadha al-islami. Malam, sai da falala ta hanyar darajar yin riko da musulunci. Darajar me? Yin riko da musulunci. Idan a nan wurin akwai wanda ya kai shekara 50, abin da ya gaba, wannan magana zai fahimci me nake faɗi. 'Yan 50, ka cire mu yara, banda mu ciki. Eh, amma ko mu mun zo mun ɗan tadda bishi-bishin abin. Me muka tarar? Wallahi idan kafiri ya ga musulmi kaucewa yake. Wallahi na tadda wannan, da yake mu muna zaune inda kafirai suke. Wallahi ni da kaina na tadda Kirista bai yanka wa kansa kaza sai ya ba mu yanka masa. An gane ai, a wannan kahin mu lalace ne. Yanzu ya gane mun lalace. Kahin mu lalace. Bai yanka kaza sai ya nemi mu yanka mai. Ko da lokacin Kirsimetin shi yana neman musulmi ya yi mai ya yanka mai. I'tirafi cewa musulmi ya fi shi, ya yadda. Kai da yawa in sun yi abinci kafin su ci sai su ce musulmi su ɗiba tukun. Duk mun tadda wannan abubuwa ne da muka zo muka tarar da kanmu. Jama'a muna fahimta? Mun zo mun tadda duk abin da za a gudanar musulmi ke gudanar da shi. A yau fa arnan Jos ko ka ce arnan Filatu, wanda za a tsaya a yi wa mutum haka da abinci da ƙanzo ya sakko da gudu daga saman dutse ya karɓa, wai yau su ke ɗaga ke dagura mutane yanci. Ai kasan al'umma ta lalace, an samu matsala. Duk a wannan lokacin mu muke da izza saboda iyayenmu sun yi riko da musulunci. Mu ko a yanzu nema muke wa mu ci musulunci gyara, wato mu dawo da shi ya bi mu. Ba ku fahimce ne ba ko? Wato inda muka ga musulunci ya ɗan yi zafi mu ɗan sassauto, mu ne za mu sassauto shi ya bi mu. A ganin mu ne musulunci ya yi zafi, a ganin mu. Sai mutum ya zo ya ce maka ai niƙabi ba dole ba ne, amma safa dole ce. Wannan kar ka mai ma magana da nassi, ka tambaye shi da hankali. In ka gamu da mace, fiskar ta kake fara kallo dan Allah ko kafarta tsakaninka da Allah? Eh? Ina son wanda ya san in ya ga mace a hanya, ai duk muna kallon mata ko? Kar wani ya ce bai kallon mata, duk mun wuce wannan. A mu yi magana da za ta yiwu. Mu yi magana da za ta yiwu. An gane maganar? Idan ka ga mace a hanya, fiskar ta kake kallo ko kafarta? Eh? In ci gaba ko in tsaya? Ai kaga an gama. Wannan niƙabin da ake magana, niƙabi da wani zai zo yana maka rigima kan safa, maimakon a ce a haɗa niƙabin da safan duka a sa, sai ya tsaya na bambance maka ita safa tana da kaza, shi ko niƙabi. Hai malam, baka san addini ba. Ka karanta littafin da aka ce ballin niƙabu wajib. Lallai abin sani shine wannan niƙabin wajibi ne, sanya niƙabi dole ne. Wayanda suke da wannan fahimta cewa niƙabin dole ne, a cikin wannan littafin sai da ya kawo tafsiri sama da tafsiri 30 da suka tabbatar da wajibcin niƙabi. Bayanai na magabata waɗanda sun fi ka fahimtar musuluncin nan. Kai mai kasa, yaushe ma ka fara musuluncin kai in ma kana yi? Eh? Hatta mai littafin nan na abin nan, me yake Sahihu Fiqh Sunna, aya ko sahihun shi ko mujalladi 4, mujalladin da ya tattauna akan niqabi, ya ce malamai sun kasu gida uku akan niqabi. Kaso na farko waɗanda suka ce niqabi bid'a ne, sai ce waɗannan ka aje su gefe dan ba masu da hankali, kai su bola. Kaso na farko kenan. Sai ce kaso na biyu su suka yi maganar ilimi, waɗanda suka ce mustahabi ne, in mace ta sa akwai lada, in ba ta sa ba laifi. Sai kaso na uku waɗanda suka ce wajibi ne, in mace ta sa akwai lada, in ba ta sa ba akwai laifi. Ya kawo dalilin waɗanda suka ce mustahabi ne bisa adalci, ya kawo dalilansu, ya kawo dalilin waɗanda suka ce wajibi ne bisa adalci.
Daga ƙarshe ce na rinjayar da wanda suka ce wajibi ne, musamman a zamaninmu na fitina. Ana ganewa? Yanzu nan malami ke magana, masanin abin, malami masanin abin shi ke magana. To irin waɗannan malaman su ne za a saurare su in sun yi magana kan wani abu. Kuma wannan magana da yake yi, da ka kalli yadda ya bayanan, babu san rai, magana ce ta ilimi da ilimi, hujja na gugan hujja. Ya san hujjan waɗanda suka yi hauka suka ce wai niƙabi ma bid'a ne, ya watsar da su gehe guda, ya ɗauko waɗanda suka ce mustahabi ne, ya zuba ruwan dalili. Ƙila ma wani dalilin kai baka san shi ba ko baka ji shi ba, amma shi ya sani kuma ya kawo saboda adalci na malinta. Sannan daga ƙarshe ya kawo na wanda suka ce wajibi, kuma ya tabbatar da wajibin shi ya fi tarjihi a wurinsa. Wani na iya rajjahar da mustahabi. Yanzu dai mun yadda cewa niƙabi da mata ke sawa addini ne, ko ba haka ba? Addini ne, aiki ne na lada. Amma sai a zo wani, sai mutane sun gamsu sun karɓa abu, maimakon ya ƙara su gaba a samu istimrari, sai ya mai da su baya, yana cewa ai ɗin nan ba a shi yanzu so yake a daina wanda ake yi. To wane ka kawo mutane? In an daina wanda ake, wane ka kawo kai? Zama mun fahimci sharrin. In za ka yi abu ka yi, ba za ka yi ka bari. Yanzu kalli masallacin nan, marasa hula sun fi yawa, ko ba haka ba ne? A'a, ai in dai karatu na ne zai zo kanka, in dai ba sauri kake ba. Ka dubi masallacin nan, marasa hula sun fi yawa. Yau an yaƙi matasanmu, suna ganin hula ba wani abu ba ne. Abin da ake gaya musu, hula ba wani abu ba ne. Eh, wallahi malam, ko da arna za ku yi hulɗa da su, ɗaya da hula a kansa, ɗaya ba hula a kansa, wanda ke da hulan sai ya hika mutunci wallahi. Eh, ai tufafi da ka gani mutunci ne, daraja ce, ɗaukaka ne. Wannan ba wai ina magana kan ƙananan kaya da aka koya mana sawa ba. Ƙananan kaya duk ba daidai ba ne, ba fa haram ba ne, amma ba daidai ba ne. Duk abin da zai sa ka kwarjini, to zai sa addini ka kwarjini. Shi ne abin da muke magana a kai. Abin da zai janyo maka kwarjini zai ƙara wa addinin ka mai kwarjini. Kuma ku lura, mutum zai sa shirt ya zo masallaci, in zai je gidan sirikansa ya nemi malin malin da hula. Yanzu ya fi ganin girman wa? Sirikansa akan wa? Akan Allah. Eh, zai je gidan sirikai. Yawwa, a to ai Allah shiga ta malam, abin da zai je nema, ko uban yarinya ya yadda, in Allah bai yadda ba, ba a samu. Ko ba haka ba? Ai wanda ya san Allah ya huta. Ka gane girman Allah idan ka nema wurin Allah, to wancan al'akhdhu bil asbab ne, dan baka iya zuwa ka ɗauko ƴar kawai ka kawo gida. Amma in Allah ya baka, shi wancan tabbatarwa ne nashi. Da ka ganta kana so, dawo gaban Allah ka kife, ka yi bayanin abin da kake so. Wancan na gani ya Allah ina buƙata, kuma ba mai bani sai kai ya Allah, ya Allah ka bani, naka ne, baiwarka ce ka bani. Da ya gama wannan sujada ya tashi ya tafi, baban ya iya dama jiran ka nake, jira nake kai magana. Ko ba haka ba? Domin mai bayarwa ya mai ya riga ya bashi. To amma da yake da matsalar ba san Allah ba, sai aka dai je wajen wani Allah neman abin da ke hannun Allah. Ana ganewa? Nan ma an yi nasara kan mu ko? An raba mu da Allah. Wannan abin da kuke gani bai faru haka nan ba, bai faru haka nan ba, canja mu aka yi a hankali. Karatu zai kai mutum da na ce wannan karatun yanzu an zo gabar da za a yi shi. An fahimta ai? Yawwa, ni ban damu ba ko karatu ɗaya na samu na yi aka ce a bari, wannan ɗayan da ya shiga ya shiga. Ko ba haka ba? Eh, to shi kenan. Eh, kuma a ɗayan nan Allah ya sa albarka sai al'umma ta gane. An raba mu da kayan mutunci, an sa mana kayan tsaraici. Wallahi matasa, ku daina sa kaya irin wanda kuke sawa, ku riƙa sa kayan musulunci. Wannan shine daraja da izza, ka sa kayan musulunci kuma ka sa hula. Wara ce maka ba ƙauye, eh, wai hula ita ce ke sa. Ina bari in ga muku wani sirri. Eh, yawa, daga mai mata biyu abin da ya sama zai gane mahimmancin sa hula. A masu ɗaya ka rabu da su. Wa ke magana mai mata ɗaya? Me ya sani? Ai in kana da mata ɗaya baka san abin da ake ma magana ba.
To kai da ka san ina zuwa, ya za ka gane so da rashin so? Ta ina? Eh? Malam? Aba. Ai jama'a, bari in ga muku sirrin hula. Wallahi matanmu suna so su ga mun sa hula, mun daidaita mata sahu, mun aje ta a inda ya dace, sai ta ji kamar ta ɗauke ka ta goya. Amma ka zo mata da wani kai kawai, haba mala. Ai wannan wani babban sirri ne. Eh, ka san wani lokaci mata in sun kai biyu ko uku, ko hula ka sa, sai wannan ta ɗan gyara haka, ita ma ɗaya ta ce bari ta gyara don ka abata a baya. Amma shi ba mai mata ɗaya, in ma tana kallon gabas ne hular koyan mai na ruwan wani. Ai ba competition. Kawai turawa sun ruɗa mu, ka zauna da mata ɗaya da 'ya'yan da za ka iya ciyarwa. Kai ɗin ne za ka iya ci da mutum? Kai za ka iya ci da mutum? Kai ka isa ka ci da mutum? Wa ma min dabbatin fil ardi ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Jiya muna karatun sharhin alqawaidul musla fi sifatillahi wa asma'il husna. Muna karatun nan ne da mace ma. Eh. Muka zo wani wurin da wallahi ni da kaina na koma na ce kai, karatun nan lalle ya ƙwace mu, akwai buƙatar in koma wannan karatun. Ba wai karanta ka gane ma'ana ba, ba shi ake magana ba, karatun shiga cikinka. Muna magana akan wajen duhu guda biyar ko shida: duhun teku, duhun ruwa, duhun ƙasan teku, duhun ruwan sama, duhun me yake gizagizai, da duhun ruwan saman kansa. Wa'annan dufai sun taru, wani ƙwaro ko wata dabba yana ƙasan wannan duhu shidan, amma Allah ya san da shi, kuma da cinsa da shansa da komai Allah ke ɗauka. Wannan karatun na yi shi haka malam, sai da na koma na sake biyo shi, na ce gaskiya an yi nasara ta raba mu da Allah, an raba mu da Allah. Da yawa mun yi imani cewa idan aka yi siyasa muka zaɓi duka musulmai, Allahu akbar. Ba haka ake cewa ba? Mu ma muna bi ne mu ce, don in ka kawo daban, tunda mutanen ba su fahimci karatu ba, in ka kawo naka daban za a ce a wannan malami bai ma da aƙida, Allahu akbar. Da san cewa wannan da kake bi shine mara aƙida ba, tunda yana gwada maka wani Allah na iya kawo canji a wani tsarin da ba na Allah ba, kuma ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake. An fahimta ai? Amma bari a yi karatun. Muna wahalar da kaina ne ma ina karatun kafin karatu, amma bari karatun ya kansa. Iyayenmu ba abin da yasa suka samu nasara sai i'tizazihim bi hadha islam, wannan musulunci ne ya daga su, wa tatbiqihim li anzimatil qur'an, da kuma dabbaka da menene, da dabbaka tsarin alqur'ani. Dabbaka me? Tsarin alqur'ani. Idan ka karanta littafin da ake ce Sahihu Kitabil Fawaid na Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Allah ya ji kansa, a ƙarƙashin waqalar rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, yake cewa hajarul qur'ani anwa, sai da ya kawo nau'i shida. Ya ce akwai hajarul al-istima ko na alƙur'ani, ya kawo ya ce akwai hajarul imanu bihi, akwai hajarul amal bihi, akwai hajarul istishfa bil qur'an, duk ya kawo su. Mu ɗauki guda ɗaya, mu ɗauka ma an yi sa'a ba mu ƙaurace wa karatun ƙur'ani ba, an yi sa'a ba mu ƙaurace wa imani da shi ba, aiki da ƙur'ani fa. Yanzu alƙur'ani ko izu ɗaya ba ma aiki da shi, ko izu ɗaya. Shugaban malamai a yi haƙuri, eh, ko izu ɗaya ba mu aiki. Muna aiki ne da ayoyin da suka yi mana daidai a ra'ayinmu, kamar aya ƙara aure, wanda ma ko ba a ce za mu ƙara saboda buƙata ce tamu, ko ba haka ba? Aya mafi tsawo a cikin Alƙur'ani ita ce ayar bashi. Nan da wuya ka samu wanda ba a bi bashi cikinmu. In ka ce nuna min rubutun da kuka yi na bashi, an samu matsala. Eh, haka ne? Wannan ba watsi da Ƙur'ani ba ne? Rashin aiki da wannan ayar kaɗai ya isa mu shiga masifa. Eh, Allah ta'ala yake cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Idan aka haifan maka ɗa, da uwa da ta haifi ɗan da ɗan, duk kai zaka ɗau nauyin su. Ka yadda, eh, ka yi aure. In baka yadda baka bari. Sai ka je ka yi aure, da ka haifi aya sai ka tura su ya bara. Ya kuka yi da Allah? Haka kuka yi da Allah? Eh, Matanmu aka ce wa qarna fi buyutikunna, mata ku dawwama cikin gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku rinka fita kwatsam irin fitan jahilan farko. Yau sai aka ce mace ta karatu ta yi aiki, Allahu akbar, saboda ta rage wa miji wahala. Wato Allah bai san zai wahala ba. Sai wani ya iya gano cewa ta rage wa miji wahala, saboda yanzu dole sai tana yi kana yi, zamani ya canja. Wato Allah bai san za a zo wannan zamanin ba sai ku, ikon Allah. Ba ma wannan bauɗaɗɗen zamanin ba, na gaban shi ma wanda ya yi shi bauɗewa, Allah duk ya mai tsari, kai dai ka ba Allah. Ana ganewa? An ce mata su dawoma a gida, ka ce ku yi karatu kuma ku yi aikin gwamnati. Allahu akbar, ba komi ba ne sai a nemo malami dan duniya. Allah shi gafarta malam, me hukuncin mace ta yi aikin gwamnati? Ce Allahu akbar, tana iya aikin ta in ta bi Allah. Wace mata ke sa hijabi da niqabi ta je ofis? Su nawa ne? Ka ji ƙarya. A wannan tsarin menene hukuncin zaman mace da namiji a ofis ɗaya? Alkhalwatul mughallaza, kai ko da alkhalwatul khafifa mecece? Haramun ce. Bari alkhalwatul mughallaza, a shiga ofis mace da namiji ofishinsu ɗaya a rufe. Aikin gwamnati fa, idan ke kina aikin gwamnati, ni ina aikin gwamnati, ni da ke gwamnati na iya ɗaukan mu ta haɗa mu ta sa mu a jirgi ta tura mu can Australia, a je a kama mana hotel room 111 da room 110, muna tafiya tare, sai mu ne government personnel. Ana haka ko ba yi? To kuma waye baki izini ki tafiya ko aikin hajji zaki je ba tare da muharrami ba? Ko ba shari'a ba ce? Mala, idan muka ɗauko ayoyin da ba mu aiki da su, za ka gane cewa alƙur'anin nan ya dai zama mana littafin musabaka ga 'yan musabaka. Aiki da ƙur'ani ya buwaye mu. Su ko abin da suka gagara da shi iyayenmu, babu yawan ilimi amma akwai aiki da ƙur'ani. Makwabtaka da Allah ya magana, wal jari dhil qurba wal jari junubi, sun tsare ko ba su tsare ba? Akwai yadda za a yi makwabci ya kwana da yunwa lokacin iyayenmu? Abinci ake fitowa a baje, wanda ba a yi ba a gidansa ya zo ya ci. Aiki ne da waccan aya. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Da mu yau da iyayenmu, wa yafi girmama iyayensa? Wallahi na sha faɗin wannan, ina ganin mahaifina yana goya mahaifiyarsa a baya. Mahaifiyarsa ta yi tsawon rai, haka zai goya ta a baya sai ya zagaya da ita, sai ya ga hankalinta ya kwanta, ya dawo da ita ya aje, sannan ya je inda zashi. Haka nake ganin su yana yi da ido na, ina ganin wannan. Mu da muka zo daga baya baya ana magana kuma shine autanta. Mahaifina shine auta wurin mahaifiyarsa, goya ta yake a baya, da ido na ina ganin wannan. Baya iya cin abinci sai ta ci. In ya dawo, abin da yake na farko ya je ga yaya ta ci abinci, me take buƙata. Kai wallahi ba mahaifiyarsa ba, yayarsa in ta sa wannan bai ƙetarewa. Akwai lokacin ana tarho, phone me yake, landline, aka bugo waya cewa ana son ganinsa a Katsina. A daren ya hau mota daga Kaduna ya tafi Katsina. Karfe 9n dare ya hau mota tafi Katsina. Yaya ce ke kiransa, yaya ba uwa ba. Ya za ka ce waɗannan mutanen da mu ɗaya ne, wanda mu kamar kowa yana ganin hanjin kowa, kamar mu cinye juna, ba mu ƙaunar juna, haka muke. Ka rasa irin abin da ya same mu. Muna da gyara. To aiki da ƙur'ani, dokokinsa yana daga cikin abin da ya sa rayuwarsu ta zauna lafiya. Ana ganewa? Eh. An kira ni daga gida, aka ce wani aure da ake shirin yi, aka ce yanzu ka ce auren ba za a kawo akwati mai taya ba, ba za a kawo, yanzu kana nufin haka za a yi auren zikau? Ce in dai ni ke jagoranta haka za a yi, in dai ni zan jagoranta haka za a yi, kuma hakan za a yi. Bada al-islamu gariban. Wai kai da za ka yi addini yanzu kai ne abun mamaki, ce mun suke ma ga yadda za a yi. Yanzu kana nufin a ɗauki ɗiya a kai ta daga ita sai ita. Akwai wanda na ce ma da ta zo duniya ma tsirara ta zo, kila ma yanzu gidan mijin ba tsirara za ta ba, akwai yan riga. In dai ka zo duniya tsirara Allah ya baka riga, in kin je gidan miji Allah zai baki abin da zai baki. Eh, Allah ne ba mu yi da shi jama'a, ba mu yi da Allah, ba wai mun yadda da shi ba ne da gaske. Ba sa ko an fahimta ba. Shi yasa auren ya zama mana wata masifa.
Idan mutum zai aurar da 'ya'yansa ya shiga cikin masifa saboda ya ɗora kansa masifa. Abinda ma anzalallahu bihi min sultan. At-tafakhur. Kowa ni ne wana, wallahi har gidan malamai. Har gidan malamai. Malami ya aurar da ɗiya, wani yake ban labari wani malamin sunna ya kyauta da ya aurar da yarsa, wanda ya auren mawa kwalin indomi katan katan, shinkafa kaza kaza, wane ne wadi ya bashi kaza. Ce ikon Allah. Wannan malamin sharri ne ga addini, don hujja ne a wurin jahilai da wawaye. Ko ba haka ba? Yanzu idan ka ce mutane ba haka ake sa ce malam wane kai da shi wa fi ilimi, to shi ma ga yadda yi. Wato malam ya lalace, kai ma zo ka lalace. Ko ba shi ne magana ba? Iya magana kenan. Ya aka yi auren magabata? Kullum muna wannan karatun. Malam, duk ayar da ka ɗauko cikin Alƙur'ani sai ga mun faɗi. In dai za ka ɗauko, ɗauko wadda kake so. Ayar da Allah ya ce mana in ja'akum fasiqun bi nabayin, muna aiki da ita? Da ba mu zauna lafiya ba? In ka ji ana turakun zaman lafiya kenan. In ja'akum fasiqun bi nabayin fatabayyanu ko fatasabbatu. Muna aiki da wannan ayar? Eh? Nemo wadda muke aiki da ita to. Bata wuce da ba abin nan ku auri mata masana wasu lasa wannan. To amma wace ce duk ka ɗebo da za ka ɗebo, ka gaya min ta inda muke aiki da ita. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Wanda shine abin da ya gagare mu. To wannan abin da kaga mun canja na rashin aiki da Alƙur'ani ba haka nan ya zo ba, musamman aka ɗora mu akan saiti kuma muka tafi, kuma a haka muke. To kaji, kaga masallaci gaba ɗaya ba mai hula har liman. Ana ganin an ci gaba, an waye, an waye. To kaji, kowa ya kafa doka, kaga limami da suit. Duk wannan wayewa ba wayewa ba ce, wannan ci baya ne. Ba inda aka ce ai haka nan. Ka sa kayan abin nan ɗinka, yana daga cikin daɗin Madina. Kai ta ganin al'umma iri-iri da irin rigunan. Ka ga rigan wani gari ka baka iya sawa. Ka ga mutum da zani yana yawo lafiya lau domin ɗan zani ne shi. Mu alhamdulillah 'ya'yan wando ne mu. Mutum da zani kuma yana yawo hankalin shi kwance, ya iya ɗaura zanin. Kuma haka al'adarsu take. To wannan shine mutuncin sa a gan shi da zanin nan. Amma ije ya aro kayan bature, to na gaba ya ci. Zamantakewa mu irin nasu. Duk abin da ka gani, kasuwancin mu irin nasu. Wallahi jama'a sai mun gyara. So duka wannan a nuna wa yara. Gaba ta gaba, alkashfu lil walad, a buɗe wa yaro ido anil mukhattatat allati yarsumuha a'da'ul islam. Irin kulle kulle, al mukhattatat, tsare tsare da makiya musulunci suke mana. Eh? Tsare tsare da makiya musulunci suke mana. Wato idan aka tashi za a cire maka kishin musulunci. Ana ganewa? Da a ce ga 'yar musulmi bahaushiya za ta auri Kirista, maganar ma ba a iya yi. A yanzu ko ana iya zuwa tsakiyar garinmu a ɗaura auren. Eh? Ai yana daga cikin abin da ake a ɗauki yaro tun yana ƙarami a kai shi makarantar 'yan mishan, sai a cire mai ƙyamar kafirci. Kai malam, in ba ƙyamar kafirci ba a ce musulmi ya zauna da mace a gidansa shekara 50, shekara kusan 50 ko sama da 50, duka tana nan a wannan addinin, bai kyama abin, har ma yana alfahari da shi, yana gaya muku cewa ranar Lahadi shi kaɗai ke zama a gida, duk 'ya'yansa tafi coci, bai ganin, bai jin komi akan wannan. Wai kuma ka zo ka ce wai in ɗau amana ta in damƙa ma wannan, wai yin haka ma jihadi ne. Kai, bi isa hadal jihadi, bi isa man yaqulu bi zalika, tir da mai ce ma wannan abun jihadi. Da ma ka tsaya cewa neman abinci nake, na yadda da kai, nemi abinci, ka je ka raba ya baka abin da zai baka, ka ɗan ci abincin da yunwa ta kama kamala, ba matsala. Amma ka buɗe baki ka ce mani mai mata arniya, kuma wallahi jama'a na faɗi wannan na maimaita kuma ba zan daina maimaitawa ba. Duk da wannan la ƙaddar Allahu, ni ban fata ni duk da ya zama shugaban ƙasa, ba dai yau arna suna cewa ba su san shi ba, ba arna haka suke cewa ba su san Tinubu ba, ba haka suke faɗi ba.
To ƙarya suke. Radda ya zama shugaban ƙasa, za su zagaya wajen matar shi su karɓa gwamnatin. Tunda memba ce ta cocin duniya, ba ma na Najeriya ba, ba fasto kaɗai ba, babban matsayi gare ta, kuma memba ce ta ƙungiyoyin kafiran duniya, ba kaɗai ta wuce Najeriya, international ce. In baka san wannan baka sani. Yanzu da matar da 'ya'yan su za su bari a yawa musulunci amfani ta ina? Kai dai wahala za mu yi ma waɗancan, kamar yadda muka yi a wannan gwamnatin, mu muka yi wahala, waɗancan suka amfana. To wannan sai ya zama ya fi muni. Mu shine damuwarmu. Da ana son a yi a nemo mutanen kirki musulman a tsaye da su a gani, amma waɗanda aka tsaye da ƙatilin makatulu, kowa ya sani ƙatilin makatul. Abinda muke kallo kenan. Kuma na tambayi mutane da yawa, na tambayi mutane da yawa, kai kana tsammanin idan wannan ya zama shugaban ƙasa, wanda aka ce za a yi mana dry port suka ƙi yadda, suka yi nuku-nuku, suka hana abin. Mu a nan arewa a yi mana dry port don dai kar a zo a sauke kaya mu samu kuɗin shiga. Yankinsu ya ƙi yadda a yi mana, suka yi nuku. Baka san me ake ciki ba ne. Wai wannan shi zai yadda man fetur ɗinmu ya ci gaba da existing? Da aka gano man fetur a arewa, wa ya sa abin da ya sa ya toshe ramukan man fetur ɗin? Kai baka san shi ba, ɗan uwan wannan ne, ko ya ce bai tare da shi, shawarar su ɗaya ce, ƙarya suke. In baka san wannan baka sani. Ana gaya wa mutane su san meye suke ciki. Don me ake ƙulla mana abin da ake ƙulla mana? Koko don kai baka waye ba, koko don baka fahimta ba. Wannan man fetur da aka samu a Gombe da Bauchi, haka ne ko? Muna son wannan man fetur ya ci gaba don a daina mana gori. Wanda ba namu ba, wanda ba namu ba, ba zai so wannan gurin ya ci gaba ba. Idan mutum bai so a yi muku aiki ba, ba za a yi ba. Haka ne? Hanyar Kaduna Abuja babu hanyar da ta kai ta bizi a arewa, amma aka sama mata sharri na rashin tsaro, ga rashin kyan hanya, sai kai awa 4 baka kai ba. Wanda aka sa, wanda aikin ke hannun shi nan ne kaɗai bai gani ba, amma ya ga hanyar Ibadan Lagos, duk ya ga waɗannan, wannan ne bai gani ba. Wai al'ummar mu ina hankalin mu yake tafiya? Eh, sai ana gaya mutane gaskiya kar su fada cikin wani sharri da wani tarko da aka kafa musu, sai mutum ya zo yana kasu maganganu. Maganar ka za ta sa mu daina faɗin abin da muke faɗi ne? Inda muka gode wa Allah, tunda muke cewa ku zaɓi Buhari, ba mu faɗa muku ba anan? Buhari ko sannu ya taɓa ce man? Ƙila ma ni a ina na gan shi ma? Ba amfanin da ya man ni da ka gani nan. Amma saboda lokacin mun ga yafi muka ce a yi shi. Kuma wasu mutane a fahimci mu fa ba ma yin ma ko siyasar jam'iyya. Bari in buɗe muku wani abu. Ba wanda na ɓoye mawa a shugaban ƙasa nawa zan zaɓa. Eh, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Ni kuma kuna da naku ra'ayi. An fahimta ai? Abin da yasa ba zan zaɓi Kwankwaso ba, duk da cancanta sa, ina ganin alamun ya nuna ba zai kai ba. In ka kalli yanayi, dan akwai inda bai yi ƙarfi ba, kuma abu ne na ƙasa gaba ɗaya ba na yanki ba kaɗai. Wannan shine kawai. Muna fatan Allah ya bashi iko ya zo ya haɗa kai da ɗan uwansa. Amma ni ga wanda nake yi, ni kenan. A gwamna kuma ba na PDP nake ba, a Kaduna. A'a, gwamnan APC nake, Alhaji Uba Sani. An fahimta ai? In ka koma Borno, a Borno to ni Zulum nake goyon baya. In ka koma Taraba, musulmin nan Alhaji Sani Yahaya yake ko? Sani Yahaya, ni shi nake goyon baya, dan NNPP. Yanzu ni ban da ikon faɗi ra'ayina, kuma kuna da ikon ku yi naku. Kun fahimci matsalar? Kuna iya yin naku. Wancan mutumin musulmi da nake goyon bayan shi a Taraba, jam'iyyarsa ta NNPP ba ruwana da ita, mutumin da ke kai. Akwai inda nake goyon bayan ɗan PRP jama'a, ba ruwana da PRP shi. Akwai wata jam'iyya ta Allah, eh? Akwai jam'iyya ta Annabi. Ka nemi mutumin da kake ganin zai taimaki jama'a, ka samu wani dalili ka dogara da shi. Akwai mutanen da ba su kai ga ƙarfi ba ne, amma gaba ai gaba tana nan. Ana ganewa ai, gaba tana nan.
To ya kamata mutanen mu su riƙa fahimtar ina muka fito, ina muke. Ni ba zan goyi bayan a ɗau ƙasar nan a ba waɗanda ba mu ba. An gane ai? Kaga ko a nan Abuja ɗan takara gare mu guda biyu masu kallon gabas, su biyu ne kaɗai sanata, kuma duka suna jam'iyya mai tsintsiya. Kaga in kana da fahimta, tunda su ne musulmai, kai yanzu kana jira a ce ka zaɓi musulmi? Wannan sai na maka wa'azi in dai ba kana so ka ɗora ma aiki ba. Ai karatun a fili yake. Jama'a, kun bayanci wannan? Ashe ba jam'iyyar wane muke goyon baya ba banda ta wane. Hasali ni dai na sani shi Atiku ya yi APC, ya yi PDP, ya yi jam'iyyu. Tinubu ya yi AC, ya yi APC, shi ma ya yi jam'iyyu. Kwankwaso ya yi PDP, ya yi APC, yanzu yana NNPP. Ashe mutanen nan su yawo suke yi. Haka ne? To mu ma mu riƙa yawo, ko ba haka ba? Su laluba mu laluba, mu jinjina, mu ga wanda ya dace mu zaɓe shi, da kuma yin addu'a Allah ka zaɓa na ƙwarai. Siyasan nan Allah ka kawo ƙarshenta, a daina mana demokradiyya. Yanzu wani bai ji daɗi ba nan da ita yake ci, ko ba haka ba? Ita ce sana'arsa. Allah jama'a, wa'annan abubuwan da muke gani yanzu wani bai ji daɗi na ba, to ina ruwana da kai? Eh, yadda ka ji ina faɗin wannan iya kai, ni ban san lokacin da nake jin tsoron faɗan abin da ke raina ba. To me za ka yi man? Ƙoƙari dai iyaka hallaka ni, ka raba ni da wahala, baka sani ba ne, ko ba haka ba? Sheikh Jafar, Allah ji kansa, ya ce gobe za mu yi wani bayani a mimbari. An bari ya yi bayani? An gane magana? Dan yana gudun kada a kashe shi, shi Sheikh Jafar dan yana tsoron kisa sai ya ƙi gaya wa al'ummarsa abin da ya dace. Dole ya gaya al'umma. Jama'a, muna fahimta? Ba ruwanmu da jam'iyyar kaza, ba jam'iyya ta Allah ba ta annabi. Abin da ya dame mutumin da aka tsaida a jam'iyyar, idan mun ga ya fi cancanta a fahimtar mu, ta yiwu mu ga wane ya fi cancanta, kamar lokacin da aka yi Umar Musa da Buhari, ni sai na zaɓi Buhari, da yake Allah yana tausayi na sai ya sa Umar ya ci, sai Umar ya ci. Wallahi jama'a, ni ban zaɓi Umar Musa ba. Ina faɗin wannan, ni ban zaɓi Umar Musa ba, Buhari na zaɓa a tunanina ne, tunda ban san gaibu ba. Ashe Allah ya fi mu sani. Sai ya ce a'a, Umarin dai ya zo ya ce ya sauke man fetur, na sauke kaza, ya ta cin nasara hankali kwance. Duk wannan titina na Airport Road shi ya ba da su, da wani hanya zuba. Malam, aikin da Umar ya yi Allah kaɗai sani, Allah ya ji kansa. Kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kun babu bagauniya, ba hayaniya, ba ƙarya, ba haka aka ba? To tun da soyayyar da nake da na ce ban yin shi ba ƙiyayya ba ce, fahimta ce, sai na dawo na bishi da addu'a, kuma yanzu ina faɗin alkhairinsa. Jama'a, ko mun fahimta? To haka ake yi, ba ka kama ɗauko abin da bai da wani abin nan ba. Kuma ko da aka tashi ba mu mataimakin da ya ba a ba mu mai ƙwari ba, nan ma an buga. An fahimta ai? Akwai mutumin da ba za a ƙware mu yana kallo ba, amma akwai wanda zai ɗumama benci. Mun taɓa yin wani mataimakin shugaban ƙasa mai karɓar salari lokacin Namadi, yadda ka san ba mu da wakili. Ba abin dariya, mutanen nan yanzu kai kana ga waɗancan 'yan uwansa za su bari wannan ya tasiri, zuwa za su yi su kewaye shi su mai da shi mai saniyar ware. Wannan dai mu san haka, amma tun da an nace za a zaɓa kuma an fake da wata kalma, kalimatu haƙƙin muraduha batil. Wani zai ira ce mun muslim muslim, ni yake gaya haka muslim muslim. Na ce ni kake wanda magana, dan ina kallon ko ba da ni yake ba, kila da wani yake, sai na ga da ni yake. Ka tambaye shi lokacin da aka yi riba da muslim muslim, me yasa ba ku yi shi ba? Makaryata, ku dai ku ce naira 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 naira, na yadda da ku, amma muslim a'a. Wallahi a wannan gabar ina jinjina wa Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka. Wallahi yana damuna ya fito ya ce kaza, a matsayin shi shi shugaba ne, kuma yana da mabambantan mutane ƙarƙashinsa, sai ya ce a yi addu'a. Sheikh Abdullahi Balalau ya ce ku je ku yi ta addu'a, sannan kuma kowa ya zaɓi abin da yake so. Kaga wannan ya tsara mutuncinsa, ya tsara mutuncin ƙungiyar, ya tsara mutuncin sunna. Allah ya saka masa da alkhairi.
Da ya ce wuri kaza, to dai saura abin ba zai musu daɗi ba. Yawwa, amma ka gani ba shugaban kowa ba ne. Ni ban shugaban kowa. Ni kawai ni ne. Ga nan da nake. Don haka tun da ni ba shugaban kowa ba ne, zai iya faɗa abin da zan faɗa, amma in kana irin kujerar da shugaba yake a kai, to abin da shugaba ya faɗa shine iyakar da taku. Na ji daɗin bayanin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Allah ya ƙara masa albarka. Allah ta'ala ya ƙara masa albarka. Kuma Allah ya ƙara masa hikima. Lalle ya yi hikima. Kuma ka ji bayani na girma. Yawwa, yanzu kai ya rage naka, dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Jama'a, wannan bayanin insha Allah sai a karatun gaba idan mun ƙarasa shi da izinin Allah sai mu ɗora kuma wancan ɗaya ɓangaren da nake so za mu taɓa. Ga yanan ya kawo mukhattatat ɗin wanda a kansu zan tsaya, ya ce al-mukhattatatul yahudiyya al-makira, ƙulle-ƙullen Yahudawa na sharri. Yanzu ba su suka kawo mana wannan siyasar muna gaba ba. Yanzu wallahi wani ya fi ƙaunar ɗan jam'iyyarsa fiye da wanda suka haɗa addini. Haka ne? To haka kuma kafirci ne. Ka karanta littafin Alwala'u wal Bara. Ka fi son wanda kuke jam'iyya ɗaya ko gari ɗaya ko yanki ɗaya akan wanda musulunci ya haɗa ku. Wannan abu ne na ai kafirci kenan, domin yanzu ka cire alwala'u wal bara wanda shi kuma rukuni ne. Ana ganewa? Matsala ce. To dai wannan an samu nasara. Sai wal mukhattatatul isti'mariyya al-gashima, da kuma tsare-tsaren wane ne colonialism ne ko colonialism ya kuke cewa? Yawwa, yan mulkin mallaka. An fahimta ai. Kuɗinku yana zirarewa aljihunsu kullum, yana zirare don sun riga sun gama kafa tsarin da duk kuɗinku yana zirarewa aljihunsu. Kura da shan bugu, gardi da mai da amsa kuɗi. Sai wal mukhattatat ashiyu'iyya al mulhida, sai tsare-tsare na yan shiyu'iyya, su ne yan communism. Communism, yawa yawa, ku riƙa kawo turancin da kyau. Tsarin gurguzu. Yanzu kamar abin da aka yi mana a Najeriya na ba cash ɗin nan, wannan ba cash, duk wata manufa da ake da ita mai kyau a kai, to zaluncin da yake ciki zai sa ma Allah ba zai ba da nasara ba. Rashin kuɗi a hannun mutane, mutum yana roƙo da kuɗinsa. Ni ne zan sai buhun garin masara biyu a Kaduna, ya ce ba ruwan shi da transfer, kuɗi kawai dumus, in ba dumus kawai in tafi. Haka na taho ina buƙatar garin nan. Jama'a kuna fahimta? Don Allah in na yi complain, na yi koke, ban cancanta ba. Ni gidana mai sama da mutum 40, aƙalla mutum 40 da wani abu ke ci a gidana. Don Allah mudu biyu uku zai mani? In riƙa sayan mudu biyu zai yiwu? Dole in nemo buhun dire, idan an canye an girgije nemo ni. Ko ba haka ba? Na zo nan Abuja ina ganin to mai gari a nan ai Abuja yake ya waye. Buhun gari in ma transfer ka bayara, ya ce ina, ai nan cash ake bamu. In na je siyowa in ba cash shikenan. Magana ce ta cash. Ba inda ba a karɓar cash a duniya. Ko ina a duniya ana hulɗa da cash. Ana yin bankin kuma ana cash. Yanzu maganar da nake maka, ba ni da gari a gidana ko yau ɗin nan, saboda an nemi mai garin da zai karɓi transfer ba a samu ba. Don Allah ba a cutata mani ba, ba a zalunce ni ba. Kuma dan na yi magana ana demokaradiyya tsarin 'yan iska ka ce ba zan magana ba. Saboda Allah, to da wane zan ji? Eh? Idan ka ce kar a bani cash a hannu, yara kullum sai na ba su 2,000 ko 2,500 su kuɗin mota su je makaranta. Transport kullum su ma su yi wa direba transfer. Ɗazu mala ya makale a Buhari bai da cash. Na ce mishi ai ba zai je Buhari ya makale ba cash. Direba ya ce ba ruwan shi da transfer. Wannan ba bala'i ba ne? Wannan ba masifa ba ce? Ni na je banki an ban 20,000 'yan naira hamsin hamsin, na cire kusan 16,000 da wani abu na mayar, duk sun riɓe. Wata ma da wata da tsohuwa da sabuwa aka haɗa aka liƙe. Wannan zalunci ne. Kuma ku yanzu su waɗanda suka tsara wannan tsarin ba kashi a hannunsu? Saboda Allah, kuɗi na ne amma zan kwana da yunwa. Haka nan fa kawai na tada rigima, mata sun kira maganar garin da za a yi, na ce kai kar ku dame duk abin da ya samu ku zuba tukunya ku da na tada faɗa, kasan mutum bai da gaskiya.
Me zai yi? Ta da faɗa. Ya samu ya yi me? Ya fita. Dubara ta zo ƙarshe. To wannan tsarin sai muka ce ba daidai ba ne, sai a ce wai ka zo ka zagi gwamnati. Yanzu zagin su muke ko muna gaya musu muna shan wuya? Ka kamo yaro ka ɗan matse shi haka, ka ɗan ma ɗaga mai kuka, ba zai yiwu ba. Kukan ma ka hana shi. In ka matse sai ka bari ya koka, sai ka matse sai ka bari ya koka, amma za ka ta matse shi ba za ka bari ya kuka ba. To haka aka yi mana. Ni yanzu ina neman kuɗin ma in saya, ka bani 11,000 baka 10,000. Haka za ka yi ta yawo baka samu ma mai saida ma kuɗin ba, ya saida ma kuɗi, ko ba haka ba? Sai muka ce wannan tsarin babu hikima ciki, matsala ce. Wai an yi kan 'yan siyasa su ba da cin hanci, kai ka isa ka hana ba da cin hanci? Mu dai mu ka takura mawa, ba 'yan siyasa ba. To yanzu ya za a yi? A zauna haka? Eh, wannan tsarin an samo shi ne daga gurguzu, shiyu'iyya, tsarin gurguzu, a takurawa al'umma, a matse su, a matse su. Mutum yana da 'yan miliyoyinsa a account amma ya kwanda yunwa. Kuma in ka ce ma za a riƙa harkar bankin, ba network. Ka zo kana so ka tura mutum kuɗi, abu ya ta haka, kai tsaye a gidan mai. Eh, ran nan na tsaya na sha mai, inda ake zuwa mutum kamar sarki, can za ka je kai layi. In kai layi sai ka ba da katin ka sai a biya. In Allah ya sa ya biya, to sai ka zo kuma ka je layin mai. Eh, ba haka ake yi ba? Don Allah, wannan rayuwa ce? Lokacin mutane zai je juma'a, wannan zai je kaza, akwai adalci? Kuma a ce a rana ana son ka fidda 20,000 kaɗai, mutum nawa ne 20,000 za ta ishe shi hidimarsa? Mutanenmu da suke ƙauye sun saba ya kawo masa rashi, ka saya ka bashi kuɗi, yau babu. Ya sai da masara ya ce fanan gidansa, ya sai da tunkiya ko akuya ya ce fanan gidansa. Abu da rana tsaka, ba shiri, ba sabo, ba wayar da kai, haka kawai dan dai ana so sai an takura wa jama'a. Hatta wanda suke, in dai wannan shine tsarin 'yan jam'iyyar APC, jama'a ba za su zaɓe ku ba. In dai wannan tsarin na jam'iyyar ku ne. Kuma alhamdulillah, da sauran 'yan APC suka ce wannan ba tsarin su ba ne, so sun ɗan kwaci kansu, ko ba haka ba? Yanzu tsari ne na gwamnan banki da shugaban ƙasa. Kuma wannan tsari mu mun yi tir da shi wallahi. Ni dai an cuce ni, ni nake magana, ban san kai ba, ni an cuce ni. Kuma tsakani ga Allah, yanzu dai ban yafe ba, ban san nan gaba ba, amma a yanzu wallahi ban yafe ba. Wannan ba daidai ba ne. Haka kawai za a siyo ma ruwan ₦100 ka kama kame-kame. Ruwa da za a siyo fiye wata ko abin nan, kai ta kame-kame. Wannan ai masifa ce. Wannan ba tsari ba ne, ba policy ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. Daga ƙarshe, wal mukhattatatu salibiyya, da tsare-tsare na 'yan salibiya, su ne 'yan cross, 'yan mission. Wallahi duk wa'innan tsare-tsaren sun ji mana rauni, su za mu zo mu bi a hankali, kowa ka ji illar da ya mana. Shi yasa ka same mu a cikin wannan halin. Idan mun faɗa ba a so a ji, mu ma ba mu so mu faɗa, lalura ce. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.